أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 4 ga watan Ramadan, wata na tara a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya sake dawowa da mu domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka, wanda muke fatan Allah ya sanya mu cikin bayan shi wanda suka samu kusancin shi a cikin wannan wata. Muna cikin suratu Az-Zumar. Suratu Zumar ita ce sura ta 39, tana ɗauke da ayoyi 75. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan aya ta 56. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi bisa kan aya ta 57, faɗin Allah ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين.
Allah ta'ala ya ce au taqula, ko kuma rai ta ce, lau anna Allah hadani, da dai Allah ya shiryar da ni, lakuntu minal muttaqin, da na kasance daga cikin masu kiyaye dokokin shi. Au taqula hina tara al'azab, ko kuma ta ce lokacin da take ganin azaba, lau anna li karratan, da dai ina da damar komawa duniya, fa akuna minal muhsinin, da na kasance daga cikin masu kyautatawa. Allah ta'ala ya faɗi ayoyin da suka gabata cewa mutum ya dawo zuwa ga Allah ya gyara al'amuran shi tun gabanin a zo ranar da mutum zai ɗora kururuwa yana maganganu na ladama akan abin da ya riga ya kubce. Shine Allah ta'ala ya ci gaba da cewa au taqula law anna Allah hadani, ko kuma rai ta ce inda dai Allah ya shiryar da ni, lakuntu minal muttaqin, to da na kasance daga cikin masu kiyaye dokokin Allah. Law anna Allah hadani, wannan yana nuna gaskiyar abin da malamai suka faɗi na cewa bai kamata ba musulmi ya tsaya yana cewa sai in Allah ya shiryar da ni. Fa innahu min alamati shiqa'i wal khidlan wa tamsil basira, yana cikin alamu na taɓewa da zama ɗan wuta. Mutum yana ji yana gani ya ɗora cewa sai in Allah ya shiryar da shi, kuma yana cikin aikata zunubi, ba ɗaure shi aka yi ba, ba mace mai baki aka yi ba, kawai saboda tsabar rashin rabo ya san abin da yake aikatawa ba daidai ba ne, wale da ya yanke kai tsaye ya daina ya tuba, sai ya ce to kasan shirya ga hannun Allah take, eh mu ma dai muna nan muna ta jira radda Allah ya nufa za mu bari, mu ma mun san ba daidai muke ba. Akwai mutum wai mai hankali yake faɗin haka nan, yana shifka tsiya a rayuwar shi, amma zai ɗora cewa shirya ga hannun Allah take. Eh don haka to kaga tabbas duk wanda kaji ya ƙi ya daina aikata aikin asha, har ma yana kafa hujja da cewa ga hannun Allah shiriya take, don haka in Allah ya shiryar da shi ya bari, to alama ce ta mi ta taɓewa, alama ce ta ‘yan wuta. Domin ainihin siffar ɗan wuta ne ko ɗan aljanna ne wanda yake wannan ladamai yana cewa lau anna Allah hadani, da dai Allah ya shiryar da ni, lakuntu minal muttaqin, da na zamo daga cikin masu tsoron Allah. Almuttaqina su ne waɗanda suke kiyaye dokokin Allah. Attaqwa shine wato kalmai daga alwiqaya ne. Alwiqaya shine mutum ya sanya garkuwa tsakanin shi da Allah, shine taqwa. Kamar yanda Umar bin Al-Khattab, yardan Allah ta tabbata a gare shi, ya tambayi Ubay ibn Ka'ab ya ce mashi ma hiya taqwa ya Ubay? Sai ya ce mai amma salakta tariqan za shauki ya amiral mu'minin, menene taqwa ya kai Ubay? Sai Ubay ya ce mai amirul mu'minin, baka taba bin hanya mai kaya ba ne? Sai ya ce na sha bin hanya mai kaya.
Sai ya ce to ina tambayar ka, in ka shiga hanya mai kaya kake yi? Sai ya ce tashammartu wajtahattu, naɗe kayana nake in dage wajen kiyayewa kaɗin ɗora ƙafa ta bisa ƙaya. Sai Ubay ya ce za ka taƙawa, to wannan abin da kake shine ake ce mataƙawa. Shi yasa Ibn al-Mu'taz ya ɗauki wannan ma'anar ya ce khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa wa fa'al kamashin fawqa ardi ash-shawki yahdharu ma yara la tahqiranna saghiratan innal jibala min al-hasa. Yace ka daina aikata zunubi ƙarami da babba, wannan shi ake ce matakawa. Yace wa fa'al kamashin fawqa ardi ash-shawk, ka dora tahiya irin ta wanda yake tahiya bisa ƙasar da ke da kwai ƙaya, ya hadaru ma yara, yana ƙoƙarin kiyaye abin da yake gani. La tahqiranna saghiratan innal jibala min alhasa, karkare na ƙaramin zunubi ka maida shi dan a'a, duwatsu daga tsakuwa ne. Salil jabal min aina uluwuhu sayujibuka min alwadi. Da zaka tambayi duci kai daga ina ka samu wannan tsawon ka zama shirgege, zai baka labari ya ce ni ma da daga ƙasa nake. Inna saghira gadan yakunu kabira la tahqiranna min ar-rijali saghira. Dan haka haka ma cikin zunubai ba a rena ƙaramin zunubi. Shi sa malamai suka ce rena ƙaramin zunubi yana nihin rena wanda ya hana zunubi. Domin wani daga cikin magabata yake cewa kar ka ɗora kallon ƙanƙantar laihi, kalli girman wanda ya hana ka saba mashi. To shi yasa kenan attaqwa shine kiyaye dokokin Allah gaba ɗaya. Cikin mahi ingancin fassarar da aka makalma attaqwa shine imtisalu awamirillah wajtinabu nawahi, bibiyan umarnin Allah da nisantar abubuwan da Allah ta'ala ya hana. Allah ta'ala ya sanya mu cikin masu takawa. Aw taqula hina tara al'azab, ko kuma rai ta ce hina tara al'azab, lokacin da za ta ga azaba ƙuru-ƙuru, ta tabbatar da ba makawa faɗawa cikin azaban nan za ta yi, ba makauta, ba wurin loge-loge, ta tabbatar da azaba za ta shiga, to lokacin rai za ta ɗora faɗin lau anna li karratan, da dai a ce ina da komawa, karratan ay raja'atan, law anna li karratan, da a ce ina da dama ta komawa duniya, fa akuna minal muhsinin, da na kasance daga cikin masu kyautatawa. To kaga ai yanzu kenan ran tana shaida ita ba mai kyautatawa bace ko? Da ka jare tana faɗin haka, to kamar shaida ce take makanta ita kinnan mummuna ce, amma inda za ta samu damar komawa da ta kasance cikin masu kyautatawa, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi ya ce ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Na'am.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Cikin muminuna kuma ya ce hatta
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Cikin an'am ya ce walau tara.
ولو ترى إذ وقفوا على ربهم ولو ترى إذ وقفوا على ربهم ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين.
Nari.
بل بدا لهم كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون.
Dirran da ta nemi a maida ta duniya, ko lokacin mutuwa ko kuma lokacin da ta ga azaba ƙuru-ƙuru, to alama ce daga cikin manya-manyan alamomi na hallaka ga wannan rai. Kuma Allah ta'ala kamar yadda ya faɗi cikin wannan aye cewa walau ruddu la'adu limanuhu an, ko da an maida su da sai sun sake dawowa akan abin da aka hana su. Kenan ma'ana lokacin da mutum ya ga azaba, lokacin nan ne yake saranda, yake ladama. Amma idan da za a dawo da shi a bisa kaddarawa, to da duniya za ta ruɗe shi, duniya da ta ruɗe shi zai ƙara komawa bisa wancan aikin nashi. Yasa Allah ta'ala a nan yake cewa wato kowa ya yi gaugawa ya gyara da Allah, ya gyara halayen shi, ya kyautata tuban shi, ya koma zuwa ga ubangijin shi, ya miƙa wuya zuwa ga Allah tun gabanin a zo lokacin da rai za ta ɗora cewa bayan ta ga azaba, da dai ina da dama ta in koma duniya, fa akuna minal muhsinin, da zan kasance daga cikin masu kyautatawa. Na'am.
بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين.
Bala qad ja'atka ayati, Allah ta'ala ya ce ba haka ne ba, haƙiƙa ayoyi na sun zo maka, fakazzabta biha, sai ka ƙaryata su, wastakbarta, kuma kai girman kai, wa kunta minal kafirin, kuma ka kasance daga cikin kafirai. Allah ta'ala ya ce bala, wannan kalmar bala a wato amsa ne na korewa. Yawanci cikin Qur'ani idan wani zance na korewa ya zo, to sai Allah ta'ala ya ba da amsa da bala da shi. Don haka a nan ya yi kama da zance na korewa, saboda haka aka ce bala, ma'ana ba haka ba ne wannan lamari. Qad ja'atka ayati, haƙiƙa ayoyina sun zo maka, ayoyin Allah sun zo ma ƙarara, kuma an karanta masu, kuma ka gane ka fahimta. Fakazzabta biha, amma sai ka ƙaryata su, wastakbarta, kuma kai girman kai wajen bin waɗannan ayoyi, wa kunta minal kafirin, kuma ka kasance daga cikin kafirai waɗanda suka ki Allah. Na'am.
ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين.
Allah ta'ala ya ce wa yawmal qiyamati, kuma ranar alqiyama, tara allazina kadhabu ala Allah, zaka ga waɗanda suka yi ma Allah ƙarya, wujuhuhum muswadda, huskokinsu sun yi baƙi ƙirin. Alaysa fi jahannama mathwan lil mutakabbirin, shin bai kasance ba a cikin jahannama ke da kwai makoma ga masu girman kai? Allah ta'ala ya ce wa yawmal qiyamati, kuma rana alqiyama, tara allazina kadhabu ala Allah, zaka ga waɗanda suka yi ma Allah ƙarya. Yawmal qiyama, rana alqiyama, an sanya mata rana alqiyama domin saboda wato tsawon tsayuwar da za a yi a cikin wannan yini, wanda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce jibi zai dora kama mutane gwalgwadon laihuhukan su. Akwai wanda jibi zai kama shi iya idan sawu, akwai wanda jibi zai kama shi, ma'ana kenan zuhar jiki wadda za ta dora zuba saboda tsananin bala'in zahin da ke da kwai na rana. Za a kusanto da rana, wannan ranar yanzu tana tsakaninmu da ita akwai nisa mai wato nisa mai girman gaske. Amma duk da haka wani lokaci idan ranar ta yi zahi za a ga mutum yana zubar da jibi. To ranar alkiyama za a yi kusa da ita, gab da kanun mutane, babu abin da zai tsiratar da mutum game da zafin rana sai kawai ayyukan shi na alkhairi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a wannan rana babu inuwa sai inuwar al'arshin Allah, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa ranar alkiyama kowa zai tsaya ne ƙalƙashin inuwar sadakan shi. To kaga a lokacin rana, wato idan mutum zuwa shi ta ɗora kwarara tana shiga ƙasa, tana shiga ƙasa, har ƙasa ta gaji da sha ta bashi kayan shi. Saboda haka in ta bashi kuma wata ba taka ba ta gangarawa wajen wani, kowa zuhan shi za ta zame mai gulbin shi, gwalgwadon matsayin shi a wajen Allah ko kuma nisan shi a wajen Allah. Wani iya idan sawu, wani iya gwiwai, wani iya maɗarmin izari, wani iya cibi, wani wato iya haƙarƙarin shi. Kai manzo Allah sallallahu ya ce daga cikin mutane akwai wanda za ta haɗiye shi haɗiyewa.
Saboda haka wato aka kira wannan yini da yawmal qiyama, saboda tsawon tsayuwa da za a yi a cikin shi. Taral ladina kadhabu ala Allah, zaka ga waɗanda suka yi ma Allah ƙarya. Yi ma Allah ƙarya kala kala ne. Akwai yi ma Allah ƙarya cewa yana da ɗa, kaga yi mai ƙarya ne ko. Akwai yi ma Allah ƙarya cewa yana da abokin tarayya, tun ya samu wani Allah daban yana bautan shi, ko ma wani iri ne, wannan yi ma Allah ƙarya ne. Akwai yi ma Allah ƙarya mutum ya ce Allah ya ce kuma Allah bai ce ba, kaga wannan shi ma yi ma Allah ƙarya ne. Akwai yi ma Allah ƙarya wato kankan ba da kutsawa cikin addinin shi da molan kai, shi ma yi ma Allah ƙarya ne. To don haka dukkanin waɗanda suka ma Allah ƙarya da kowane irin salo da kuma kowace irin hanya ta wato yi ma Allah ƙarya, Allah ya ce wa yawmal qiyamati tara alladhina kadhabu ala Allah, rana alƙiyama zaka ga waɗanda suka yi ma Allah ƙarya wujuhuhum muswadda, fuskokinsu sun yi baki irin. To duk wanda ka gani da baka fuska ranar alƙiyama dan wutan, ba a shiga aljanna da baka fuska. Shi yasa ranar alƙiyama Allah ya kira ta da wato rana wadda wasu fuskoki za su yi fari, wasu fuskoki kuma za su yi baki. Yace yawma taswaddu wujuhun,
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه.
Na'am.
فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Na'am.
وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون.
Wujuhun yawma idhin nadira.
وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. ووجوه يومئذ باسرة.
Na'am.
تظن أن يفعل بها فاقرة.
Hal ataka hadithul ghashiya.
هل أتاك حديث الغاشية. وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة.
Na'am.
تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع.
Suratu Abasa tace wujuhun.
وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة. ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة. أولئك هم الكفرة الفجرة.
Dukkanin waɗannan ayoyin da na Ali Imran da na Qiyama da na Gashiya da na Abasa sun kasa huskokin mutanen da za su jira na alƙiyama kashi biyu. Yawma tabyaddu wujuhun, yawma taswaddu wujuhun, tabyaddu ne farko ko? Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Allah ta'ala ya ce ranar da wasu huskoki za su yi fari, wasu huskoki kuma za su yi baki. Abdullahi dan Abbas a wajen fassara wannan ayat ya ce tabyaddu wujuhu ahli sunna wal jama'a wa taswaddu wujuhu ahli bid'ah. Yace rana ce wadda huskokin waɗanda suke mabiya sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za su yi fari, waɗanda kuma suke saba mata za su yi baki. Kenan kaga a cikin Alkur'ani Allah yana ta nuna mamu cewa wasu huskoki za su zo da fari suna sheki suna fara'a, wasu huskoki za su zo da baki da alamun ƙura da matsala, da ka kalle su za ka gansu tukun tukun. Sassa cikin suratu alƙiyama ya ce tazunnu an yuf'ala biha faqira. Wannan huskokin sun tabbatar da za a aikata mugun abu da su, saboda haka za su yi tukun tukun basira, za a gane su tukun tukun sun murtuke fuska. Shi yasa Allah ya kira ranai wato yawman abusan kamtsarira. Abusan kamtsarira shine huska za ta murtuke, ta burkice, wato rai ya ɓaci, wanda za ka ga mutum idan shi wato saman gidan shi yana buɗa haɗewa da ƙasa saboda ɓacin rai da ɓacin fuska. Shi da kanshi ya san akwai matsala. Yasa Allah ya ce tadhunnu an yuf'ala biha faqira. To haka A nan cikin wannan surai sai Allah ya tabbatar mamu to waɗannan wanda huskokin za su yi baki, daga cikin ayyukansu akwai yi ma Allah ƙarya. Don haka duk wanda baya jin kuma ya shirga ma Allah ƙarya, to akwai yiwuwar ranar alkiyama ya zama cikin wanda za su tashi da baƙar huska. Duk wanda ya tashi da baƙar huska ranar alkiyama wuta ya nufa, ba a shiga aljanna da baƙar huska. Saboda haka ya ce wa yawmal qiyamati tara alladhina kadhabu ala Allah wujuhuhum muswadda. Yana cikin yi ma Allah ƙarya mahimuni mutum ya dora wato cewa Allah ya ce bai ce ba. Shi cewa Allah ya ce ko da a bisa wasa ba ma ya cikin abin da ake wasa da shi, ba ya ciki. Ko da irin wasar da mutum zai zauna kawai cikin fada ko inuwa sai ya ce a ai Allah ya ce wa man taraka bati suddan, da wanda ya ga bati ya bari. To ga wannan ƙarya kake ma Allah kai ma, domin yi ma Allah ƙarya babu wasa cikin shi. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un.
قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم.
Kaga wannan jallayi ne, baya cikin wurin da mutum zai yi wasa da shi. Ya ce Allah ya ce kuma ya tabbatar da Allah bai ce ba. To ko kuma mutum ya ce shi annabi ne, kaga shi ma wannan yana cikin yi ma Allah ƙarya ko? Yaushe aka na ɗauka kawai mutum ya zo ce shi annabi ne, kamar da wani ya zo ce shi annabi ne zamanin Ma'amuna ne, ina tsammani idan ban mance ba. Aka kamo shi aka kawo shi wajen khalifa, ya ce kai annabi ne? Ya kalle shi ya ce eh ƙwarai ka ni annabi. Ya ce kai cikin annabawan Allah wani annabi ne kai? Ya ce Annabi Ibrahim. Iri-iri ya kawai shi Annabi Ibrahim. Ya ce to ai ta zo gidan sauƙi, Annabi Ibrahim ai alƙur'ani ya ba mu labarin cewa an jefa shi cikin wuta ba ta yi komi ba, kai ma za mu kunna wuta, kama za mu kunna wuta mu jefa ka cikinta. Shi kenan, tun da dai kai Annabi Ibrahim ya shi Ibrahim ne ya dawo. Sai ya ce to ranka ya daɗe, ai mu'jizojin nawa suna da yawa, kuma wannan babba ce ba a sauran gwada ta, a bar ni in gwada ƴar ƙarama daga cikinsu. Ya ce mai to cikin mu'jizojin wacce ce za ka gwada mun? Ya ce to ƙarama ake fara da ita, sai an abin ya kai an ƙaryata an ƙi gasganta ne ake gwada babba. Ya ce amma tun tashin farko a ce za a jarraba ni da babban mu'jiza. Ya ce mashi to wace mu'jiza za ka nuna mun? Sai ce so nake a kawo wata budurwa yanzu nan in tara da ita gaban mutane, kuma yanzu yanzu ga ta ɗauki ciki, yanzu yanzu ga ta haihu. Ya ce ita ce wadda nake so in nuna. Ya ɓamɓaro ma sarki aiki. Sai sarki ya ce mashi to, ya ce ma waziri to kai cikin ‘ya'yan nan naka mata ka kawo guda ya jarraba. Sai waziri ya ce a'a ranka ya daɗe, wannan karama ‘ya'yanka suka fi dacewa su same ta, ba ‘ya'yan waziri ba, su suka yi dacewa su same ta. Ƙarshe sarki ya gano wanga ya ma rena mai hankali, ya ce kawai ashe a kuble shi. Aka kuble shi ya yi ni ba ci ba sha. Daga baya turo saƙo ya ce da Allah yana neman alhorma. Aka gano kawai mutumin banza dai ne dai cikin mutanen banza wanda ba su tsoron Allah. To akwai ire-iren wanda suka sha sheƙa ƙarya ta annabta. Mutum ya yi ƙarya shi annabi ne, wannan yana cikin yi ma Allah ƙarya. Domin in ka ce kai annabi ne, ai ba sai ka ida ba, kana ne Allah aiko ka ko ba sai ka ida ba ne ba, ka ce kai annabi ne, ma'anar zancen Allah ya turo ka, shi ma yi ma Allah ƙarya ne. Wa yawmal qiyamati, Allah ya ce ranar alkiyama, tara allazina kadhabu ala Allah, zaka ga waɗanda suka yi ma Allah ƙarya, wujuhuhum muswadda, huskokinsu sun yi baki kirin. Alaysa fi jahannama mathwal lil mutakabbirin, shin wato a cikin jahannama bai kasance ba makoma ga masu girman kai? Bala, haƙiƙa akwai makoma kyaukyawa, makoma mummuna wadda ta dace da duk wani mai girman kai. Domin dama girman kai Allah yana ma mutum sakayya da wato aljaza'u min jinsil amal. In mutum mai girman kai ne, azabar da Allah yake mai azabar da zai kaskanta ya wulaƙanta, kamar yadda ya faɗi a cikin suratul Ahqaf ya ce wa yawma yu'radu allazina kafaru 'ala an-nar.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون.
Haka ma ya faɗi cikin suratul an'am ya ce wal mala'ikatu basitu aidi.
والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون.
To duk wani mai girman kai Allah ta'ala zai mai azaba wadda zai kaskanta ya wulaƙanta. Kullum Allah yana ma mutum sakayya da wato kwatankwacin aikin shi. Idan mutum girman kai gare shi to bai dace da shi ba. Allah ya mai umarni ya yi tawalu'u ga bayan Allah, amma yana ɗagawa da girman kai, to ranar alkiyama sai Allah ya mai azaba wanda shi da kanshi sai ya gamsu ashe kaskantacce ne shi. Yasa zai ce masu a wuta, al-yawma tujzauna azabal huni bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi al-haqq. A yau za a saka muku da azaba ta wulakanci, ta kaskanci, saboda girman kai da kuka dora yi bisa ban ƙasa ba tare da gaskiya ba. Haka ma can ya ce da zaka ga lokacin da mala'iku suke karɓar rayukan mutanen banza, sun shimfiɗa hannuwansu suna ta jibgansu, suna cewa akhriju anfusakum, ku fitar da rayukanku, al-yawma tujzauna azabal hun, yau za a saka muku da azaba ta kaskanci, ta wulakanci, bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haq, saboda abin da kuka dora faɗi na ƙarya kuna jinginawa ga Allah, wa kuntum an ayatihi tastakbirun, kuma kuka kasance kuna yin girman kai game da bin ayoyin shi. To da haka nan ma Allah ta'ala ya ce jahannama ta isa ta zamo makoma ga duk wani mai girman kai, makoma wadda za ta horar da shi, ta rage mai wannan girman kai. Na'am.
وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون.
Wa yunajji Allahu alladhina taqaw, kuma Allah zai tsiratar da waɗanda suka ji tsoron Allah bi mafazatihim, da rabansu wanda za su samu, la yamassuhum su'u, wani mummuna ba zai shahe su ba, wala hum yahzanuna, kuma ba za su yi bakin ciki ba. Allah ta'ala bayan ya faɗi makomar mutanen banza masu yi ma Allah ƙarya, masu girman kai, kai tsaye kuma sai ya faɗi wato sakamakon mutanen kirki waɗanda suka ji tsoron Allah suka yi biyayya ga dokokin Allah, su ne allazina taqaw, waɗanda suka kiyaye dukkanin ababen da Allah ya haramta, waɗanda suka kiyaye a wajen yi ma Allah da'a. Allah zai kiratar da su bi mafazatihim, da rabansu, la yamassuhum su'u, wato mummunan azaba ba zai shahe su ba, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki ba. Na'am.
الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل.
Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah shine ya halicci dukkan komi, wa huwa ala kulli shay'in wakil, kuma Allah wato shine mai tsaro mai kula da dukkan komi. Khaliqu kulli shay shine ya halicci dukkan komi. Don haka kenan wannan ayat ta nuna duk wani abin da ba Allah ba to kakka tambayi kowa, halitta ne. Duk abin da ba Allah ba halitta ne, annabi ne, mala'ika ne, mutum ne, aljani ne, ko ma menene, duk abin da ba Allah ba halitta ne. Don haka Allah shine mahalicci, duk wani abu wanda ba shi ba halitta ne. Don haka ba za a ɓata lokaci kan cewa kaza halitta ne ko ba halitta ba ne. Wannan kuma aye cikinta akwai martani ga 'yan filo waɗanda suke cewa akwai wasu ababe da suke warewa, suna cewa wai waɗannan daɗaɗɗu ne a duniya, su kamar sama, kamar ƙasa, kamar rai da sauransu, sai su ce wanda ko kuma ma wanda suke cewa duniyar gaba ɗayanta dama wato haka aka tarda ta, ita daɗaɗɗiya ce. To cewa daɗaɗɗiya ce ma'ana kenan ba ta da harkokin, to wannan ƙarya ce. Domin Allah ta'ala shi ya halicci dukkan komi, kenan shine al-awwal, huwa al-awwal falaysa qablahu shay wa huwa al-akhir falaysa ba'dahu shay. Da haka Allah ta'ala shine na farko, na farkon farko, an babu wani abu face samamme ba ne, Allah ta'ala ne ya halicce shi ya samar da shi. Allahu khaliqu kulli shay, Allah shi ya halicci dukkan komi. To kasantuwar Allah shi ya halicci dukkan komi, kenan shi ya cancanta wato halittu su dogara gare shi, shi ya kamata halittu gaba ɗaya su jingina gare shi.
Daga cikin ma'anar fasarar wa huwa ala kulli shay'in wakili kenan, Allah ta'ala shine abun dogaro dukkan komi kenan. Dukkanin komi ya kamata ya zama ya dogara ga Allah, ya riƙe Allah babban madogara, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa tawakkal alal hayy.
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
Haka cikin Muzammil Allah ya ce fattakhizuhu wakila, la ilaha illa huwa, mai farkon ayan.
الله لا إله إلا هو وعلى الله الله لا إله إلا هو.
Rabbul mashriq wal maghrib.
رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
Allah ta'ala ya ce shine ubangijin al-mashriq mahudar rana, wal maghrib kuma shine ubangijin mafaɗar rana, kamar yadda ya ce rabbul mashriqaini wa rabbul maghribain, kamar yadda ya ce rabbul mashariq ko kaga nuri sai nuna al-mashariq wa nuri al-mashriqain da al-maghribain, ya nuna guda biyu ne ko, can kuma ya nuna su da yawa ne, nan kuma ya nuna al-mashriq ne ko. To a taƙaice ce rabbul mashriqi wal maghrib la ilaha illa huwa, babu abun bauta da cancanta sai shi, fattakhidhuhu wakila, saboda ka roƙe shi abin dogaro. Don haka Allah ta'ala shine ake dogaro gare shi, saboda shi ya halicci dukkan komi kuma shi ya cancanci bauta. Domin a tsari na Alkur'ani yanda ya karantar cewa wanda ya halitta shi ya kamata a bauta mai. Duk wanda kai tunani ka gano ya yi halitta to bauta mashi, wanda kuma ka gano ya halitta ba to ka tabbatar da cewa bai cancanci bauta ba. Shi yasa Allah yake ta mayar da martani ga waɗanda suke bautar wani wanda ba shi ba, yana cewa am khuliqu min ghairi shay'in.
أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون.
Na'am.
أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون.
Nan kuma cikin Suratul Ahqaf ya ce kul ara'aytum ma tad'una min dunillahi.
قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ايتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين.
Can kuma ya ce Allahu allazi khalaqakum thumma razaqakum.
الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Ta cikin Roma ce nake nema hal min shuraka'ikum.
هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده فأنا تؤفكون.
To ta dan karanta ba hal min shuraka'ikum man yaf'alu min zalikum min shay.
هل من شركائكم من يفعل ذلكم من شيء.
Hal min zalikum min shay.
هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء.
Al-Qur'ani ya ce hadha khalqullah.
هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين.
Afaman yakhluqu kaman la yakhluqu.
أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تعقلون.
Qul afattakhadhtum min dunihi awliya.
قل أفاتخذتم من دونه أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير.
Ba ita Waccan da ta suratul Ra'd, khalaqu ka khalqihi fatashabaha al-khalqu alayhi.
خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم. قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار.
Dukkanin waɗannan ayoyin da ma wasu ayoyi da ba su ba, duka suna nuna cewa wanda ya halitta shi ya cancanta a bauta mai. Yasa Allah yake kafa hujja da cewa shi fa shi yayi halitta. Allah ya ce qul ara'aytum ma tad'una min dunillah, ka ce masu ku bani labari ababan da kuke bauta koma bayan Allah. Aruni ma za khalaqu min al-ard, ku nuna mani mi suka halitta bisa ban ƙasa. Am lahum shirkun fis samawat, koko suna da wani kaso ne, wani suna da wani tarayya ne a cikin halittun da ke sama, a cikin halittun da Allah ya a sama suna da wani kaso wanda nasu ne, kamar yadda Allah ta'ala ya ce koko su ma sun yi halitta a suratul Ra'd, ya ce khalaqu ka khalqihi, sun yi halitta kamar irin halitta Allah, fatashabaha al-khalqu alaihim, sai halittun suka masu rikici, suka kasa bambance na Allah da na waɗancan halittun, sai suka ce to a game su duka abota musu, tunda kowa mai halitta ne. Allah ya ce haka ne, su ma sun yi halitta ne kamar yadda ya halitta, da kuka kasa bambance halittan su da halittan Allah sai kuka ce to a game abota musu gaba ɗaya. Sai ya ce qulillahu khaliqu kulli shay, ko ka ce Allah shi ya halicci dukkan komi, babu wani wanda ya kama mai ko daidai da ƙwayar zarra, wa huwa al-wahidul qahhar, shine ƙwara ɗaya kuma ƙwara ɗaya mai rinjaye. Allah shi kaɗai ne wato tallin tal, amma kuma sai ya ce al-qahhar. Shi wato sifan Allah na al-wahidu in aka hada shi da al-qahhar yana ƙara ba da wani ma'ana, domin ka san kullum aka ce alwahidu to sai a fara tunanin shi kaɗai ne kina an taron mashi ko, to amma sai ka hada da alqahar dan ya nuna shi wannan guda ne wanda ba a rinjaye. Zan ba haushe cewa yake sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi ko, to shi yasa shi Allah in ya ce shi guda ɗaya ne sai ya biyo baya da alqahar dan ya nuna ma shi wannan guda ɗaya ne wanda babu wani sarkin yawan da ya yi shi, guda ɗaya ne kuma mai rinjaye har kullum. Dan haka Allah ta'ala a cikin suratul Luqman ya zana manya-manyan halittu irin halittar sama da yayi ba tare da ginshiki ba da sauransu. A ƙarshe sai Allah ya ce haza khalqullah, to wannan su ne halittar Allah. Fa'aruni ma za khalaqal ladina min duni, saura ku nuna mani menene abin da wasu Allah suka halitta wanda su ma suka cancanci abota musu. A cikin suratul Rum Allah ta'ala da ya zana wato halittar shi sai ya ce hal min shuraka'ikum man yaf'alu min zalikum min shay. Shi Allah daga cikin aikin shi akwai halitta. Shin cikin abubuwan tarayyan ku wanda kuke bautar Allah tare da su akwai wanda yake aikata wani abu cikin wannan ayyukan da aka zano na Allah? To kaga Allahu khaliqu kulli shay, Allah shi ya halicci dukkan komi, don haka shi ya cancanta a bauta mashi. Yasa da ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, sai ya kafa hujja da mi allazi khalaqakum kum ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum, ya ku mutane ku bauta ma Ubangijinku. To kawar mutane sun ce me yasa za mu bauta mai? Sai ya ce allazi khalaqakum, saboda shine ya halicce ku. To ko da aka yi zancen halitta, kawar mutum zai fara tuno uwar shi uban shi, da an yi zancen halitta ko to ni musamman kafiri ba za na zancen kai wa ya halice ka, kai kwakwalwar kafiri sai ta kai shi ga uwar shi ta kabara. To shi mamashi zai fara tunawa ita ce asalin shi. Sai Allah ya ce shi ya halicce ku kuma shi ya halicci na gabaninku, shi ya halicci uwayenku, shi ya halicci kakanninku. Kai ta tunanin kakan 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 har ka tuno kakan ka 313, za ka zama cewa duka shi ya halicce ku, wallazina min qabli. Haka kai ka kwara kanka kai ga annabi Adam, dole ka yarda cewa Allah dai shine mai halitta, shi ya halitta, dan haka shi ya cancanci abota mu. Sai gaba ya ce lahu maqalidu.
له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون.
Allah ta'ala ya ce lahu maqalidus samawati wal ard, shi yake da makullayyan sammai da ƙasai. Wallazina kafaru bi ayati Allah, kuma waɗanda suka kafirce ma ayoyin Allah, ulaika humul khasirun, waɗannan su ne masu asara. Qul afa ghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun, kace shin koma bayan Allah ne za ku man umarni in bauta ma ya ku jahilai?
Lahu maqalidus samawati wal ard. Maqalidus samawati wal ard an fassara shi da fassara biyu. Fassara na farko mafatihus samawati wal ard, ma'ana Allah shi yake da mabudayyan sammai da ƙasai. Sannan fassara na biyu maqalidus samawati wal ard khaza'inus samawati wal ard, taskokin arzikin sammai da ƙasai. Kenan duka Allah shi yake da wannan. Don haka Allah shi yake da taskokin arziki na sama da na ƙasa, Allah shi yake da mabuɗayya na sama da na ƙasa. Wallazina kafaru bi ayatillah, waɗanda suka kafirce ma ayoyin Allah, Allah ya ce ula'ika humul khasirun, waɗannan su ne masu asara, wanda suka yi asara a duniya kuma suka yi asara a lahira. Sai Allah ta'ala ya ce qul, ka ce afa ghairallahi ta'muruni a'bud, shin yanzu koma bayan Allah za ku mani umarni in bauta ma ayyuhal jahilun, ya ku jahilai? Wannan Allah ya mu annabin shi umarni ya faɗi haka ne lokacin da wato mushrikai suka kira shi zuwa ga yazo ya bauta ma gumakan da suke bauta, kamar yadda kuliya ta tabbatar da haka. Don haka sai Allah ta'ala ya ce to ka ce masu afa ghairallahi, shin yanzu wani wanda ba Allah ba ta'amuruni a'budu, za ku man umarni in bauta ma ayyuhal jahilun, ya ku gayyar jahilai, ya ku taron jahilai. Wannan nuna duk wanda ke bautar wani wanda ba Allah ba jahili ne, ya jahilci Allah. Inda ya san Allah da bai bauta ma wani wanda ba shi ba. Kenan duk wani wanda ya bauta ma wani wanda ba Allah ba to jahili sunan shi. In ya yi duniyan nan karatu a wajen ɗan adam, to a wajen Allah dai bakin jahili ne shi, kuma zai gane jahili ne radda ya haɗu da Allah. Saboda haka Allah ta'ala ya ma annabin shi umarni ya faɗa masu wannan magana wadda cikin ta ke da kwai wannan babban martani. Na'am.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Na'am, walaqad uhiya ilayka, haqiqa an yi wahayi zuwa gare ka, wa ila allazina min qablika, kuma an yi wahayi zuwa ga na gabaninka, la in ashrakta la yahbatanna amaluka, cewa idan kai shirka haqiqa aikin ka zai bace, wala takunanna min al-khasirin, kuma haqiqa zaka zamo daga cikin wanda suka yi asara. Balillahi fa'bud, Allah ne kadai zaka bauta, wa kun minash shakirin, kuma ka kasance daga cikin masu godiya. Za mu tashi bisa kan waɗannan ayoyin a karatu na gaba idan Allah ya samu na cikin masu rai. Abinda muka karanta na daidai Allah ta'ala ya amfani mu da shi ya ba mu lada, kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu su ya nuna mu gyara. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal, wa na'udhu bika minan nari wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-ghina wal-afafa wal-maghfirah. Allahumma kun lana wa la takun alaina, wansurna wa la tansur alaina, wa a'inna wa la tu'in alaina, wa mkur lana wa la tamkur alaina, wansurna ala man bagha alaina, wa hadina wa yassir al-huda lana bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya akramal akramin ya rabbal alamin. Allahumma taqabbal minna tilawata al-Qur'an wa tajawaz anna ma kana fi tilawatihi min al-khata'i wan nisyan aw tahrifi kalimatin am mawdi'iha aw taghyiri harfin aw taqdimin aw ta'khirin aw ziyadatin aw nuqsan aw ta'wilin ala ghayri ma anzaltahu aw raibin aw shakkin aw sur'atin aw zagh al-lisan, faktubuhu minna ala at-tamam wal kamal wal muhazzab min kulli al-alhan. Waghfir lana ya rabbana ya maulana la tu'akhidhna, wa hab lana bihi al-khayra was-sa'adata wal bisharata wal aman, wa la takhtim lana bish-sharri wash-shaqawati wad-dalalati wat-tughyan. Allahumma nabbihna qabla al-manaya an nawm al-ghaflati wal-kaslan ya rahim ya Rahman ya dhal fadli wal ihsan. Allahumma a'idna min adhab an-nar wa min su'ali munkarin wa nakirin wa min akli ad-didan, wa bayyid wujuhana yawm al-ba'th wa atiq riqabana min an-niran ya dhal fadli wal ihsan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sahib ash-shari'ati wal burhan. Allahumma zayyinna bi zinati al-Qur'an. Allahumma albisna bi khil'ati al-Qur'an. Allahumma adkhilna al-jannata bi shafa'ati al-Qur'an. Allahumma hadina bi hidayati al-Qur'an. Allahumma ghfir lana dhunubana bi tilawati al-Qur'an. Allahumma ij'alna mimman qara'a al-Qur'ana faqadahum ila ridwanika wa ila al-janna, wa la taj'alna mimman qara'a al-Qur'ana fazujja fi qafahu ila an-nar. Allahumma ij'al al-Qur'ana lana fi ad-dunya qarina, wa fil qabri mu'nisa, wa fil qiyamati shafi'a, wa 'ala as-sirati nura, wa bainana wa baina an-nari sitran wa hijaba, wa ila كلها دليلا وإماما برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات. اللهم ثبتنا وثقل موازيننا وحقق إيماننا وارفع درجاتنا وتقبل عباداتنا ونسألك العلى من الجنة. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم احفظ بلادنا النيجر واجعله آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أرادنا وبلادنا بسوء فأشغله في نفسه واجعل الدائرة عليه واجعل تدبيره في تدميره يا رب العالمين. اللهم رد على أعدائنا كيدهم كما رددت على أصحاب الفيل كيدهم. اللهم لا تحقق لهم غاية ولا ترفع لهم راية واجعلهم لمن خلفهم آية. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا داعيا إلا أجبته، ولا بعيدا إلا قربته، ولا طريدا إلا آويته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. اللهم يا جابر كل كسير ويا ميسر كل عسير يسر علينا كل عسير وتيسير العسير عليك يسير وأنت على كل شيء قدير. اللهم اغفر لنا ذنوبنا أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا أجمعين. اللهم اغفر لنا واغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم وغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم. اللهم إن كانوا محسنين، اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم يا رب العالمين، وانقلهم برحمتك وكرمك من مراتع الدود وضيق اللحود إلى جناتك جنات الخلود في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود مع المقربين الشهود الركع السجود الموفون بالعهود يا غفور يا ودود. اللهم اغفر لنا وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم اغفر لنا وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم صل على محمد في الأولين وفي الآخرين وفي كل حين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين، عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك ما ذكره الذاكرون الأخيار، وسلم تسليما كثيرا مزيدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.